Hankalinsu ya yi matsar tashi, sannan fuskokinsu cike yake da matsanancin mamakin furucin Hajiya Inna ga Ummita. Dan me Hajiya Inna za ta dinga irin waɗannan maganganun tattare da cin zarafi da tozarci a kanta? Taya mace da aurenta za ta dinga tuhumarta? Kallon Hajiya Inna suka ci gaba da yi, babu wanda ya yi magana a cikinsu gudun jarabanta da bala'inta. A gigice cikin tashin hankali ta ce, "Kai injiniya, kira min Ummu Salama a wayarka, ka ce ta zo yanzu yanzu, ina son ganinta." Injiniya ya kalle ta yana son yin magana, ta ɗaga masa hannu da sauri. "Dakata, ban ce ka karanto min dogon turanci ba. Abinda na saka ka kawai za ka yi min. Idan kuma ba za ka yi ba ne, ka sanar da ni na sa wani ya kira min Salama." Take injiniya ya soma neman lambar anti. Kira ɗaya ta ɗauka, ya isar mata da saƙon Hajiya Inna. Tare da katsa kiran ya tsaya rungume da hannuwansa, ya zuba wa Hajiya Inna idanun shi, hankalinsa ya rabu kashi biyu. Ko cikakken minti 30 ba a ɗauka ba sai ga anti ta ƙaraso gidan, hankalinta a tashe ta ce, "Me ya faru na ganku haka duk kun yi cirko cirko?" Babu wanda ya buɗe baki ya ce uffan sai Hajiya Inna. "Na fa lafiya Salama, wannan yar iskar yarinyar ce ake ɗauke da ciki. Abin da ya bani mamaki shine a ina ta samo ciki, ita da ba tarewa ta yi a gidan mijinta ba. Ga ta nan tsaye ta kafa mutane da idanuwa kamar na agolan Nufawa. Ta gaya miki uban da ya mata ciki, don wallahi azim ba za a liƙa wa babana cikin shege ba, inda na san ko giya inyamurai ya kwankwada ba zai aikata komai da wannan abar ba." A lokaci ɗaya Abba da Hajiya Umma har ma da mama suka runtsa idanunsu tsabar bakin cikin jin kalmar ta ta ƙarshe. Wani irin numfashi mama ta dinga saukewa mai haɗe da tashin hankali, jikinta na ɗaukar rawa. Ta buɗe idanunta ta zuba wa Ummita tana kallon ta, ƙirjinta na dokawa. Tabbas ciki ne a jikinta. Anti da ranta ya fi na kowa ɓaci ta ce, "Haba Hajiya Inna, ta ya mace da aurenta zaki ce a ina ta samo ciki? A matsayinki na babba bai kamata ki wannan tunanin ba. Sannan ba abin mamaki ba ne a ga ciki a jikin Ummita, bare har ki dinga danganta jikar cikin shege." Ummita ta matso kusa da anti, riƙo hannuwanta duka hawaye na zubowa daga idanun. "Anti, fahimce ni, wallahi ba ni da ci. Dan Allah kar ki yadda da maganar, wallahi sharri take son min saboda ba ta so. Bancin haka ta ina zan samu ciki ta gidan uwarki da uban shegiya mai kan maciji? Wallahi idan baki faɗi inda kika kwaso wannan abun kunyar ba, sai kun bar min gidan ɗana yau ba gobe ba. Irin tsiya, irin jaraba kawai, irin da na sani har kullum ba zan daina bakin cikin haɗa iri da uwarki ba." Kallon inna Ummita take, hawaye na ci gaba da gangaro mata, jikinta na mazari tamkar mai jin sai. Jikin anti a sanye ta rako hannun Ummita cikin nata saboda rawar da jikinta yake. "Kwantar da hankalin saboda cikin jikinki zai iya samun matsala." Ummita ta yi saurin girgiza mata kai, wasu sabbin hawaye na gangarowa bisa kuncin. "Ba zan iya ba, ba zan iya kwantar da hankalina ba anti, taimake ni, duk abin da zai faru kar ki bari abba na ya saki mamana, gara ni ta sa ya Ma'aruf ya sake ni shikenan. Amma ki shiru, na tsaki bar kukan nan, bari na kira wanda zai raba domin inna ta tabbatar da gaskiyar lamari." "Wa zaki kira?" In ji cewar Hajiya Inna da maganar ta kawo kunnuwanta ziyara. "Ma'aruf zan kira dan shine wanda zai faɗi uban cikin jiki nashi ne ko aka san zai Salama ta daga cikin idanuna na rufe ma an koya miki munafurci da makirci ko? Na kira ki a matsayin ki na diyar ciki na, shine dan munafurci zaki daure wa ƙarya gindi ki ce sai Ma'aruf ya zo? Yaron da san halin sa, ko cikin ba nashi ba ne haka zai karfa? Wallahi kar ki soma kiran shi, don ko an kira shi cewa zai yi nashi ne. Ni kuma ko sama da ƙasa za su, ba zan yarda a liƙa masa mugun iri ba. Dai tambaye ta uban da ya mata ciki. Nan take zuciya ta ɗauki Ummi, ta saki hannun anti ta yo gurin Hajiya Inna da ke tsaye tana yatsa. "Wai Hajiya Inna, me na kashe miki a rayuwar duniya? Me ni da mahaifiyata maka tsare miki? Wace irin tsana ce wannan? Wace irin ƙiyayya ce haka? Idan ma kina tsanar mahaifiyata dan ta kasance yare, ni fa me na yi miki? Tunda daga tsatsan ɗanki na baki so na, baki son gani na cikin farin ciki. Kin fifita sauran jikokinki a kaina, kin fifita bare a kaina. Me na yi miki Hajiya Inna? Ban cancanci ki tsane ni ba, saboda ni ɗin jinin ki ce, ke ce kika haifi mahaifina. Kina kin mahaifiyata amma ita tana son ki kullum. Mahaifiyata tana miki biyayya, tana gudun bacin rai. Duk abin da kike mata ba ta taɓa ɗaga ido ta kalle ki ba, bare ta furta kalmar da ta gaji da ki. Hajiya Inna, ya kamata a ce kin rangwamta mata wannan kiyayya da kike mata, wacce ta ja ni ma kike ma." Kuka take sosai tana farfaɗa wa Hajiya Inna duk maganar da ta zo bakin ta. Mama ta ƙara so gare ta cike da sarewa. "Ummita, ki yi shiru, bana son sake jin bakin ki. Idan kika sake faɗa wa Hajiya Inna wata kalma ba zan yafe miki.
Ki duniya da lahira ba. Ta ƙare maganar tana zubar da ƙwalla mai zafi, tana jin wani irin zafi a ƙirjinta. Ba za ta iya ci gaba da ɗaukar wannan nauyin ba. Dole ta bar zuri'ar Hajiya Inna haka, ko da kuwa hakan zai zamo sanadiyar rasa rayuwar. Ba ka jin sautin komai a falon sai na shashshekar kukan Ummita. A hankali mama ta isa gaban Hajiya Inna, zuciyarta na zafi. Ki yi haƙuri Hajiya Inna, don Allah ba za ta sake ba. Dakata, Hajiya Inna ta katse ta tana kallon ta sheƙe. Ni za a kawo gulma da munafurci da tsugudidi da annamimanci wanda aka gada? Sai da yarinya ta gama ɗebe min albarka sannan zaki ce baki yafe ba. Allah ya sa ki tsine mata karewar rashin yafiya. Wannan ba matsala ta bace, matsalar ki ce da ita kadai gare ciki, kuma sai dai ku san yadda zaki da shi, don wallahi babana ba zai amshi cikin da ba nashi. Hajiya, Abba ya kira sunan. Ban ce ka saka baki ba. Idan kai kuskuren saka min baki zan tsine maka wallahi. Idan kuma ka fi buƙatar tsinuwar ta wani, bismillah. Sake Abba ya ja bakinsa yayi shiru, gumi na ci gaba da tsatsafo masa ta ko'ina a jikin shi. Bai taɓa baƙin ciki da nadamar kasancewar Hajiya Inna mahaifiyarsa ba sai yau. Zuciyarsa zafi take masa. A hankali gefen kanshi ya soma sarawa, ya kai hannunsa ya dafa goshinsa, yana jin wani irin zafi mara misaltuwa. Ya Allah, wannan wace irin uwa ce gare ni? Allah kaga halin da nake ciki, Allah ka kawo min ɗauki da gaggawa. Haba Inna, abin da kike yi san bai dace ba. Duk fa abin da ka yi na alkhairi ko sharri kanka ka yi wa, ba wani ba. Sakayyar duniya tun a nan duniya yanzu ake rama wa mutum. To zage ni a gaban su su ji daɗin zagi na. Dama ai ku ne kuka fara ba da ƙofar zagi na a gidan nan. Ku da na haifa kun zage ni, ku ci gaba da zagi na har Muhammadu Abdullahi al-Mahdi ya bayyana. Allah ya sa kuma kun haifi, duk abin da kuka mun shi za a yi muku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suke furta gaba ɗayan su, jikinsu na ɗaukar ruwa tare da zubewa. A injiniya yayi ƙoƙarin riƙo hannunta ta fisge a fusace. Haka ma anti, kar ki so mu kai hannunki jikina, ke kaɗai Allah ya bani mace a cikin su, amma baki da amfani a gurina. Har ki tsaya gaban waɗannan kina faɗa ina aike kika ba waɗannan jairan damar zagina. Ku ci gaba da zagina, kar ku daina. Ƙarasa magana tana zub da kwalla. Sai ta anti ta yi, ki wa girman Allah ki yi haƙuri inna, ki fahimce ni. Wallahi wannan cikin na jikin Ummita na Ma'aruf ne shi. Dakata, Allah ya isa, ban yafe miki ba tunda kika ce cikin shi ne, kuma kika sake cewa cikin jikin nan nashi ne. Na rantse da girman Allah zan tsine miki Salama. Babu abin da Abba da injiniya suke furta sai kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idanunsu ya rikide yayi jazir. Ita kuwa Hajiya Umma bakin ciki da takaici ya hana ta magana. Ta juya ta kalli inda Suhaima ke tsaye kamar wata photocopy, tana kallon kowa tana naɗa magana. A matuƙar fusace ta ce, tsayuwar mai kike wa mutane? Ana maganar family issues, me naki na tsayuwa? Ba za ki kama gaban. Ta karasa maganar tana daka mata tsawar da Hajiya Umma ta yi ne ya dawo da ita hayyacinta. Take jikinta ya kama rawa, simi simi ta ja jikinta a sanyaye ta fice, tana addu'a Allah ya sa cikin ba na Ma'aruf ba ne, dan idan cikin ya kasance nashi ne wallahi sunan shi zubabbe. Tana fita Umma ta bar falon, ita ma zuwa part ɗinta. Ko saƙon biyu ba a yi da fitar Hajiya Umma ba sai ga Ma'aruf ya shu. A natse yake kallon kowa ɗaya bayan ɗaya, sanye yake da blue jeans da t-shirt ja mai kwala, yayin da kwalar ke zagaye da kalar blue black da baki hannun rigar kamar yadda wandon jikinsa ya kallo ɗaya ya musu ya fahimci kalar tashin hankalin da suke ciki. Gaba ɗaya ya mai da hankalinsa akan mama saboda fahimtar da yi kuka take. Da idanun shi ya soma tambayar ta abin da ke. Bata iya ce masa komai ba har san da ya mai da idanun shi kan Ummita wacce ta dawo tamkar wata zautacciya tana sambatu. Anti, ta kira sunan shi a tsanake. Babana. Ma'aruf ya wago a hankali zuwa inda take durƙushe gaban Hajiya Inna. Ka samu guri ka zauna. Ya kasa abin umarnin anti dan babu abin da yake son ji sai abin da ya sa mamansa kuka da first lion ɗinsa. Kusan minti 10 Ma'aruf yake zama yana tsaye, kirjinsa na dukan tara tara. A hankali anti ta soma magana kamar haka: a halin yanzu Hajiya Inna ta ga ciki a jikin matarka, shine take son sanin cikin waye a jikinta, naka ne ko akasin haka? Malam ya sake ɗaukar shiru, baka jin motsin komai sai na sheshekar kukan Ummita. Kowa so yake ya ji abin da zai ce. Ya tsara Ummita idanun shi cike da tausayawa, ita ma zuba masa raunanin idanunta ta yi waɗanda suka karaya cike da tashin hankali. Kayi shiru kana kallon mutane, cikin waye a jikin matarka? In ji cewar injiniya ya yi magana a fusace. Kar ku matsa masa, ku gigita shi ya faɗi abin da ba daidai ba. Kai babana, kalle ni nan ka faɗa min cikin jikin Ummita na waye? Ya sake yin shiru yana kai hannunsa bayan ƙeyarsa ya sosa, yana mai tsananin jin kunyar mama da ke gabansa wacce ta langwabar da kanta, idanunta cike da ƙwalla. Kar ka cuci kanka, ka faɗa min gaskiya, duk da na san cikin nan ba naka ba ne, amma zan so na ji daga bakinka.
Idanunsa ya ɗauke akan mama ya tsaida akan Hajiya Inna. Nawa ne Inna, ciki na ne a jikinta na tsawon wata 5 da sati. Wata irin zabura Hajiya Inna ta yi daga zaunen da take, ta miƙe tsaye tana dubansa, jikinta na rawa. Cikinka? Lamshe mata idanunsa yi tare da ɗaga mata kai alamun eh. Shi kenan Hajiya Inna, kin ji gaskiyar lamari daga bakinsa. Don ha tas tas kake ji akan kuncin injiniya da ya soma magana. Ya yi sauran zaro idanun shi waje tare da dafa kuncinsa. Kai na tambaya don ubanka ko da kai nake magana? Ta yi magana a fusace, sannan ta dawo gaban Ma'aruf ta tsaya kyam tana kai kalli cikin ƙwayar ido na, ka sake maimaita abin da ka faɗa yanzu. Dakewa yayi yana kallon ta cike da dakiyar zuciya ya ce Allah inna, ciki na ne a jikinta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji. A gidan uban wa kai mata ciki? Ta kake zuwa hotel ko me? Ya watsa mata harara. Ta ya zaki min irin wannan tambayar ni da matata ta sunna? Ko ma ina na yi mata? Tunda na ce nawa ne ba shi kenan ba? Ni fa bana son matsala da mai ma abin tara mutane kan wannan abu saboda Allah. Kamata yake kira ni ni da ke na fahimtar da ke, ba wai. Yayi shiru ya kasa karasa maganar saboda idanun mama da ke yawo a jikinsa. Dan tun da ya son magana idanunta ke kan shi. Sai da yayi shiru sannan ta sunkuyar da kanta, tsabar kunya da farin cikin da ya lulluɓe ta. Dinga jin kamar ƙasa ta tsage ta shige ciki. Sai dai me yasa Ummita za ta ƙaryata maganar ta a lokacin da ta tambaye ta? Me yasa za ta ƙaryata Hajiya Inna alhalin ta san gaskiya ne? Ta ya za ta yi ciki ba tare da ta aikata abin da zai sa cikin kasancewa ba? Har da rantsuwa akan bata da ciki. Kai dan yau sai dai ka bar shi kawai. Ta faɗa haka a cikin zuciyarta. Ummita kuwa wani irin shock ne ya kama ilahirin jikinta, ta tsaya tamkar wata wawiya tana kallon bakinsa da yake musu bayani cike da mamaki. Take Hajiya Inna ta rusa ihu da kuka a lokaci ɗaya. Abba da injiniya kuwa hamdala suka dinga yi a cikin zuciyarsu tare da bawa Hajiya Inna haƙuri. Katse ta yi cike da masifa. Daina bani haƙuri, munafan banza kawai, ta yi magana kamar wata zautacciya. Ummi tana gama jin bayanin Ma'aruf wanda ya tabbatar musu da cikin da Hajiya Inna take magana a kan shi gaskiya ne. Ta sake shiga rudani da tashin hankali. Yaushe hakan ta faru bata sani ba. Sananta dole sai mace da namiji sun yi auratayya sannan za a iya samun ciki. Ta ya ita nata cikin ya samu babu auratayya? Kai yan post, wannan cikin ba gaskiya ba ne. Don haka bai taɓa faruwa a tsakaninta da Ma'aruf. Bare ya kai ga ciki. Ya dai faɗa ne kawai don ya kare ta daga masifar Hajiya. Amma ina ita ina wani ciki ana zaman kalau. Anti ta ce inna ki daina kuka, yarinyar nan fa matarsa ce halak malak. Da jama'a suka shaida haka. Ciki kuma na faɗa miki gaskiya saboda ni na daɗe da tabbacin cikin shi ne. Saboda tun lokacin da cikin ya samu Ma'aruf ya zo har gida ya faɗa min. Sai dai ya ce kar na sanarwa kowa, amma kuwa kin cuce ni Salama. Kin san da wannan abu shine kika ɓoye min saboda baki ƙaunata. Ba haka ba ne inna, sirrin su ne wannan. Ki min shiru munafukan Allah. Shi sirrin ya ci kutumar uban shi. Allah ya isa ban yafe ba. Kai kuma munafiki kana tafiya suki suki kamar mutumin kirki. Ashe sharri ne fal a cikin. Ya ɗage mata girarsa ɗaya yana ciza lips ɗinsa na ƙasa alamun meye illar abin da ya yi. Ai dole ka yi zariya a ɓangaren su tunda an yi maka ɗanɗana haukaci. Ana zariya kamar zariyar wando. Wallahi zaka sani ni kake ɗage wa gira, don wallahi sai na baka mamaki akan wannan gangancin da kai wa rayuwa. Sau nawa ina maka kashedi akan haka, ka ce ki yi maganar ki a banza na ɗauke ta. Juyawa Ummita ta yi bayan ta gama jin bayanin Hajiya Inna, tana kuka ta nufi ɗakinta. Nan take Ma'aruf ya biyo bayanta yana kiran sunanta. Fast Lion, Fast Lion. Ta ki tsayawa ta shige ɗakinta. Ko da Ma'aruf ya shigo ɗakin ya same ta tsaye ta ba wa ƙofar ɗakin baya tare da runguma hannuwanta duka a ƙirjinta tana. Ya ƙaraso kusa da ita jikinsa a sanyaye. Fast Lion, ya kira sunanta muryarsa a kasalance. Ta yi masa banza, ya sake matso ta sosai kamar zai shige jikinta dan har tana jin hucin numfashinsa a gefen wuyanta. Na san zaki ji babu daɗi game da abin da ya faru da kuma abin da Hajiya Inna ta yi. Tabbas kina ɗauke da ciki kuma wallahi ciki na ne. Na san ban kyauta miki ba, na aikata kuskure mafi muni a gare ki wanda a sanadiyar haka Inna ta yi miki tonan silili da aibantawa. Wallahi ban miki haka dan na kuntata miki ko ne silar da za a tozarta ki. Na yi ne saboda wani dalili nawa. Na ki sanar miki ne saboda ban san yadda zaki ɗauki abin ba, amma ki yi ha. Tun kafin ya karasa abin da yake son faɗi ta juya da sauri ta rufe masa bakinsa da hannunta ɗaya tana kallon cikin ƙwayar idanun shi da ke cike da damuwa da ruwan ƙwalla. Ya cire hannunta. I'm really sorry, ya faɗa yana kallon cikin idanunta da ke zubar da ruwan hawaye. Kai daina bani Haƙuri, sannan ka daina faɗa ina ɗauke da ciki. Na san ka faɗa ne don ka kare ni a gurin Hajiya in, ba wai da gaske cikin gare ni. Ya matso jikinta sosai har suna iya jiyo numfashin junansu. It is true, Fat Lion, kina ɗauke da cikin Ma'aruf Shu'aib. Na yi auratayya da ke ba tare da sanin. Idan baki manta ba, akwai ranar da na iske ki a ɗaki kina ɗaga ƙafa da ƙyar har na kai ki gurin wata nurse ta duba ki lokacin mama tana Kwatano. Lokacin na kai ki gurin likita ne ta duba min saboda abin da na aikata miki. Sannan kuma ina lokacin da kika yi ta amai har Dr. Hussein ya zo ya duba shi, kuma a ranar yake faɗa min ciki gare shi, yasa na iya yarda ya yi magana a gaban na yadda ina son faɗa miki, amma zuciyata ta dinga kwaɓata saboda sanin halinki. Ta yi tsoro tana kallon sa kafin daga bisani ta soma girgiza masa. Ko ka rasa tunaninka ne ya Ma'aruf? Yaya kake cewa ina ɗauke da ciki? Ya rungume ta tsam a jikin shi yana shafa bayan, bakinsa na kan sumar kanta da ya gama wargajewa a bayanta ta yadda na yi miki bayani. A hankali take zubar da hawaye da shashshekar kuka. Ki kwantar da hankalin ki, daina kukan nan haka, ba fa mugun abu muka yi ba. Ni buruna a yanzu bai wuce ki yi haƙuri ki yafe min ba, saboda na yi tarayya da ke ba tare da sanin. Ta sama ƙoƙarin zara jikinta daga nashi. Kar ka sake ƙara min damuwa akan wanda nake ciki, ni ba ni da komai. Ta yi maganar tana ja da baya, tana ƙoƙarin juyawa ya riƙo damtsan hannunta ya manne ta da bangon ɗakin. Zuciyarsa na doka da sauri. Ya kai hannunsa ɗaya jikin bangon ya tokare ya matso ta sosai, yana ƙoƙarin shigewa jikinta. Ya haɗe goshinsa da nata, hancinsa na gogon nata, zuciyoyinsu ya dinga harbawa a tare. Suka dinga sauke numfashi. Ma'aruf ya lumshe idanunsa, sannan ya sa hannun shi ɗaya ya tallabo fuskar ta, ya sa ƙwayar idanun shi cara ya kira sunanta a natse. Fat Lion, ina mai neman afuwa please, sannan ki yadda da cikin da ke jikinki. Ummita ta maraice fuska tana duban sa, ce kin yafe min ko hankali na zai. Jikinsa a sanyaye ya haɗa fuskar su waje ɗaya. Talk to me, Fat Lion, zuciyata na son jin wani abu. Ya ƙarasa maganar yana goga hancinsa akan nata, yana busa mata iskar bakinsa da numfashinsa, kafin daga baya ya haɗe bakinsu guri ɗaya ya shiga tsotsa lips ɗinta ba tare da ta shirya wa hakan ba. Ƙoƙarin hana shi take, amma ta kasa aiwatar da komai don tuna har ya zarce da romancing ɗinta. Sun daɗe a haka rungume da juna gamgam yana tsotsar bakinta. Bugun ƙofar ɗakin da ake yi ne ya sa Ma'aruf ya janye jikinsa daga nata, ya nufo bakin ƙofar ya ganin mama ya yi tsaye riƙe da akwatin kayanta. Mu je ka raka ni inda zan shiga mota zuwa ƙasar haihuwata. What, mama? Ummita ta furta da ƙarfin gaske tana ƙarasa fitowa daga ɗaki da sauri. Karki min haka mama, ya kike son rayuwata ta kasance kina gidan nan ma? Yaya aka ƙare bare baki cikinsa? Akwai Allah, sannan ga mijinki zai kula da ke fiye da ni. Wani miji mama? Ni ba ni da wani miji. Wallahi ba za ki bar gidan nan ba, ki bar ni. Kafar ki kafata duk inda za ki. Ummita da hankalinta ya ƙololuwar tashi ta faɗa haka, fuskarta ta yi ja saboda kuka. Jikin mama babu ƙwari, ta soma jan akwati tana tafiya. Haba mama na, karki min haka, idan kika bar ni ya kike son na yi? Ta shiga binta tana riƙe da akwati. Ba tun yanzu ake buƙatar na bar gidan nan ba, lokaci bai yi ba sai yanzu. Ni kaina na gaji da zama a cikinsa, na gaji da zama a cikin gidan nan. Ta yi magana a daidai lokacin da suka ƙaraso tsakiyar falon inda mutane suke tsaye. Jin abin da mama ta faɗa ya yi mugun ɗaga hankalin Abba. Take jikinsa ya kama karkarwa, gumi na sake tsatsafo masa. Injiniya ne ya yi ƙarfin halin fita ya kira Hajiya Umma da Baba Sarki. Hajiya Umma ta shigo hankalinta a matuƙar tashe. Mama ta isa gaban Abba ta durƙusa har ƙasa kanta a sunkuye. To Ibrahim, lokaci yayi da zan bar maka gidanka da ahalinka, zan tafi, sai na ji daga gare ka. Allah ya sada mu da alkhairi. Dan na yi maka laifi zamantakewar da muka gudanar, ya yafe min, ni dai baka mun komai ba. Tana gama faɗar haka ta yunkura ta miƙe ta isa gaban Hajiya Inna. Inna, ki yi haƙuri don girman Allah. Yau zan bar gidan Ibrahim ɗinki. Na san kina ƙinsa da ƙuntata masa ne saboda ya aure ni. A yau ki ci gaba da son ɗan kamar yadda kike a da, saboda zan bar shi bari na har abada. Abba ya ja numfashi da ajiyar zuciya da ƙarfi yana mai rantsa idanun shi, jikinsa na wani irin rawa. Bai taɓa tunanin mama za ta iya furta abin da ta faɗa a yanzu. Bai san ciwo da raɗaɗin barinsa zai ɗaga masa hankali irin haka. Falon ya ƙara rikicewa da kuka da ruɗani jin furucin mama. Ma'aruf kuka, Ummi ta kuka, mama da sauran mutane kuka, abin ya cutura. Wata razananniyar ƙara Ummi ta saki mai ƙarfi ta ce, na shiga uku, Allah kar ka jarabi iyayena da wannan masifa. Allah idan hukunci ne ka hukunta ni, bar iyayena su rayu kamar yadda suka ɗau rayuwarsu. Hajiya Inna, yau burinki ya cika, amma da ikon Allah sai kin ga. Mama ta yi saurin toshe mata baki tana girgiza mata kal na jikin ce mata wani abu sabanin alkhairi. Haba mama, me yasa zaki hana ni magana? Inna mahaifiyar mahaifinki ce, duk nan babu wanda ya isa ya faɗa wa Inna maganar da ya ga dama. Ban taka masa birki ba bare ke diyar ciki na. Ta ƙarasa maganar tana ƙoƙarin barin falon. Ma'aruf ya amshi akwatinta tare da riƙe hannunta. Mu je mama.
Ai kin yi ƙoƙari na tsawon shekaru, tunda kin gaji babu mai takura miki. Ana aure don ibada ne. Allah da ya halicci aure shi ya halasta saki. Yayi ƙasa da kanshi ya ƙi duban inda Abba yake, sannan ya ci gaba da magana. Abba, ka sauwaƙe wa mama aurenka da ke kanta kawai, ta huta da wannan bala'i na Hajiya Inna. Ya ƙarasa magana yana sharce ƙwallar idanunsa tare da kallon Hajiya Inna ya ji me za ta ci, za ta saduda ko kuwa ta fi buƙatar tafiyar mama. Wani irin ihu Ummita ta zunduma, "Wayyo Allah, na shiga uku, ku bari mama na ta rabu da babana, wallahi ina son su tare, bana son na rabu da su." Ta isa gaban mama tana hawaye, "Wallahi idan kika tafi zan kashe kaina, duk ku huta." A matuƙar tsorace mama ta ce, "Kai ki aikata sabo mana, rabuwa kaddara ce, babu abin da zai same. You'll be fine Ummita, addu'a ta tana tare da dan Allah ki kwantar min da hankalinki, kin ji mama na? Kin ga ba ke kadai bace, ki zauna gidan ubanki tare da mijin. Mijin banza, mijin wofi, me zan yi da shi? Wallahi babu abin da zan yi da shi. Na fi buƙatar ke da mahaifina tare." Yadda ta danga wasu abubuwa kamar zararriya ya ɗaga hankalin mama matuƙa. Mama na kallon Ummi ta ƙarasa kusa da Ma'aruf ta fiske akwatin kayanta da ke riƙe a hannunsa. "Dan me zaka goyi bayan tafiyarta? Kana bakin cikin ganin su tare ne?" Girgiza mata kai yayi yana cewa, "Wallahi azum na fi son ganin su tare." "Ƙarya ne, ga mahaifiyarka tare da Abba, shine ne kake son raba tawa mahaifiyar da mahaifina? Wannan ita ce kalar taka soyayya ga mama? Dama duk soyayyar da kake nuna mata shekara da shekaru ƙarya ce? Are you out of your sense? Kina tsakiwa mutane shiru a nan, sannan ki shiga hankalinki, kasancewar ki diyar mama kawai kike, amma soyayyar da ke tsakanin mu ta wuce misali." Mama ta yi niyyar tafiya da kanta. I can't stop her, wallahi ba zan hana ta tafiya ba, dan na fi son rayuwarta akan komai. Tsawon shi bata taba tunanin tafiya ta bar mu ba. Ta ɗauki tsawon shekaru tana addu'a, dan yau ta furta za ta bar mu sai na ce a'a? Ba zan hana ta ba, sai dai ma na goya mata baya dan na samu kwanciyar hankalinta. To ni ban yarda ba, ban kuma amince da wannan tsarin ba. Bana son rabuwar su, na fi son na gansu tare. Na rantse da wanda ya busa min numfashi, matuƙar mama ta bar gidan nan sai dai ku farka ku ga gawata. Tana gama faɗar haka ta kwasa da gudu ta yi hanyar step. Da sauri ya saki hannun mama ya biyo ta a guje. Ita ma mama bata san sanda ta biyo bayan su tare da sauran jama'a ba. Ummi tana shiga ɗakin ta shiga bubbuɗe drawer bedside ɗinta, ta ɗauko maganin ciwon ta gaba ɗaya ta zazzage a tafin hannunta tana ƙoƙarin zubawa a bakinta. Ya banko ƙofar ɗakin da ƙarfi ya shigo, bai tsaya wata wata ba ya buge hannunta yana fuskantar ta. "Kina hauka ne ko kin fara shaye-shaye ne? Zan miki rashin mutunci da biki taɓa expecting daga gare ni ba." "Dakata malam, babu ruwanka da rayuwata. Waye ma kai? Me ya haɗin ka da ni?" Mama ta ƙaraso gurin da suke, ta ɗaga hannunta sama za ta sauke mata mari, yayi saurin riƙe mata hannu. "Dan Allah mama, kar ki mare ta, ki bar ta ta ji da halin da take ci." Mama ta fashe da kuka tare da zama a gefen katifa. Hajiya Umma da injiniya da Abba har ma da anti suka shiga bata haƙuri da bata baki. "Ku daina bata bakin ku, ba fa zan zauna ana wulaƙanta ni ba. Me ya aibu na? Me ya laifi na? Me mahaifiyarku take so na yi mata? Iya biyayya ina yi mata, ko ita ta kawo ni duniya, iyakacin abin da zan yi mata kenan. Gara na kama gabana, wallahi ba zan zauna ba." Jin furucin mama da ke shiga kunnuwanta yasa ta soma yin ƙasa. Ma'aruf yayi saurin taro ta jikin shi yana taɓa mararta. Jin numfashinta ya ɗauke yasa gaba ɗaya gigice ya soma kiran sunan mama. "Mama ta suma!" Gaba ɗaya suka yo kanta suna kiran sunanta. "Ummita, Ummita!" Shi kuwa Ma'aruf sai Fast Lion yake kira yana gungume da ita tsam a faffaɗan ƙirjin shi. "Dan Allah mama, ki yi haƙuri, ki ce kin fasa tafiya. Wallahi idan wani abu ya same ta ni ma za ki rasa ni. Ki yi haƙuri mama, kar ki rasa ƴaƴanki a lokaci ɗaya." Hannun Ummita mama ta riƙo cikin nata tana, "Ummita, kar ki yi min haka, ki tausaya min." Ganin yadda duk suka ruɗe babu wanda ya yi tunanin a yayyafa mata ruwa yasa anti faɗawa bathroom ta ɗibo ruwa da sauri. Ma'aruf ya ƙarfi roban ruwan ya shiga shafa mata a fuska, amma shiru bata motsa ba. A matsakar haukace mama ke girgiza Ummita, tana kuka tana kiran sunanta. "Ki tashi dan girman Allah, wallahi na fasa tafiya, kar ki mutu ki bar ni. Idan kika mutu ba zan taɓa yafewa kaina ba, saboda ni ce sanadi." Shi ma a zabure mai yana girgiza, wani ruwan ya sake tsiyaya mata, amma shiru ta ki motsawa. Hankalin kowa ya bala'in tashi fiye da tunanin mai sunanta kawai suke kira. Shikenan ta mutu, ta mutu, bata mutu ba mama, Ma'aruf ya faɗa a gigice yana sake janyo ta jikin shi. Ya zauna akan tayis ya rungumo ta yana girgiza. "Fast Lion, kar ki mutu ki bar ni, rayu saboda ni dan Allah." Gaba ɗaya ya ruɗe ya gigice, ya ɗago fuskarta yana busa mata numfashinsa cikin baki hancinta tare da zira yatsun hannuwansa haka cikin kunnuwanta. A hankali ya haɗa bakin su guri ɗaya, haɗe ilahirin jikinsa rawa yake, gumi na tsatsafo masa. Tsura masa ido suka yi suna dubansa kafin daga baya suka soma barin ɗakin ɗaya bayan ɗaya saboda ganin abin da yake mata. Waje suka yi gaba ɗayansu suka tsaya coko-coko suna addu'ar, kowa hankalinsa a tashe banda Hajiya Inna.
Ta ce wa kowa komai ba dan ta san ko ta yi magana babu mai kula ta. Ta nufi ɗakin inda ta iske Ma'aruf zaune rashe-rashe, rungume da Ummita a jikinsa, yana tsotsar bakinta da iyakacin numfashinsa. Mutuwar tsaye ta yi tana kallon su cike da mamaki. Idan ya tsotsi bakinta sai ya zare ya sake maidawa. Haka ya dinga yi, daga ƙarshe ya zarce da rumasin ɗinta, yana tsotsar bakinta yana zuba mata sambatu. Babu shiri ta juya da sauri ta bar ɗakin. Sai lokacin ta fahimci abin da ya fidda mutane daga ɗakin. Tana ta ya sake damƙar bakinta yana hura mata iskar hancinsa da ƙarfi. Wani irin atishawa ta saki da ƙarfi haɗe da sakin numfashi tare da kiran sunan mama. Kar ki bar ni mama na, kar ki tafi ki bar ni, ina buƙatar ya miƙe tsaye rungume da ita a jikin shi, ya kwantar da ita a saman katifa, ya riƙo lallausan tafin hannunta ya rankwafo jikinta yana gyara mata kwanciya. Sannan ya zauna a gefenta ya riƙe hannunta ɗaya, ɗayan hannunsa ya kai gefen fuskarta yana shafawa a hankali yana sauke numfashi. Ya fi ƙarfin minti 30 a gabanta yana kallonta. Ya kai hannunta da ke riƙe cikin nashi ya kissing, yana ɗau ɗayan hannunsa ya haɗe guri ɗaya. Ya matso ruwan hawaye. Na mama na ta wuce ko? Ya girgiza mata kai. Ta fasa tafiya. Kwantar da hankalinki, sanya wa zuciyarki natsuwa. In san mama ba za ta iya barin mu ba, za ta iya ya mu aro. Na ga hakan a cikin ƙwayar idanunta. Ni dai ka dakatar da ita. Duk lalacewar gidan nan na fi son ganin ta cikin sa. Idan ba ta cikin rayuwata, rayuwata za ta tagayyara. Babu inda za ta, muna tare. Ya faɗi haka yana kai hannunsa, jin yana motsi har lokacin ya sauke nan nauyin ajiyar zuciya. Kana ya kai bakinsa cikin kunnenta. I'm so happy, ciki na yana nan lafiya. Cikin kuka ta ce, ni ina ruwana da wani ciki? Ta zabura za ta miƙe, yayi saurin matse ta gam a faffaɗan ƙirjin shi. Dole ko ki ruwa da shi, wannan cikin rayuwata kenan. Akan cikin nan babu abin da ba zan iya yi ba, babu wanda zan iya ɗagawa kafa. To ni wallahi ka raba ni da ciki idan ma da gaske ne, dan bana son shi. Me zan yi da ciki wanda bai so na bai ƙaunata? Okay, ki yi haƙuri, sannan ki taimake ni ki bari ki haifa min cikin nan, sai mu rabu tun da kin fi buƙatar haka. Kai shiru, zuciyarta na wani irin zugi. Ai na san zaki fi buƙatar rabuwar mu, ko ba haka ba? Ban sani, amma matuƙar na tabbatar da ciki babu abin da zai hana na zubar da shi. Kai ki soma wannan gangancin. A yi ɗaya kacal na same shi. Kin san wahalar da ake sha kafin a samar da ɗa? Ta ja tsaki tana kawar da fuskar ta gefe. Dan girman Allah ka rabu da ka raba ni da wani zancen, ba zan iya rabuwa da ke ba Fat Lion, saboda auren mu auren zobe ne. Ba zan iya barin ki, duk ruwan duk wuya muna tare. Dan haka ki daina kawo wa zuciyarki rabuwa a tsakaninmu. Da ƙyar ta samu ta raba kinta da nashi, ta soma ƙoƙarin saukowa. Ki kwanta ki huta, babu inda mama za ta. Ta girgiza masa kai. Ina son ganin mama. Bai ce mata komai ba, ya riƙo hannunta suka fito yana riƙe da hannunta. Suna gama saukowa Umma ta nufo gare su. Sannu Ummita. Ta rungume ta a jikinta tare da manna mata kiss a goshi, tana shafa gadon bayan ta. Kwantar da hankalinki, mamanki ta fasa tafiya ta barki, kuna tare muddin rai. Kin ji diyata? In ji uban wa? Ai tafiyar uwarta dan ada huta rogo, dole ta wuce kuma tare da diyarta. Idan mutuwa za ku yi, idan sun tafi sai ku mutu mu gani, amma dole sai ta bar gidan nan. Kuma a yau dama na fi son barinta gidan nan, sai gashi kuma ta buƙata. Huta rogo, tafi na huta da jaraba. Abu ya motsa bakinsa zai yi magana, Hajiya Inna ta yi saurin dakatar da shi. Kar ka sake na ji bakinka, ka rubuta mata takardar sakinta yanzu yanzu. Da zafi zafinsa ka bata, dan ba zai rubuta ba. Ma'aruf ya katse mata hanzari ta hanyar faɗar haka. Ko kin raba auren nan, za ki raba zukatan mutanen gidan nan ƙaunar mama ba. Da yardar Allah sai kin mutu kin bar wannan auren. Hajiya Inna, baki isa ki sa Abba ya saki mama ba. Ko da kika ga ɗazu na goyi da bayan ya sauwaƙe mata, ba wai har cikin zuciyata nake son Abba ya saki mama ba. Na faɗi haka ne saboda raba ta da bala'i da masifa. Sannan na gani idan na ce sake ta zaki hana, ashe ke ma abin da ke ranki. To ko mutuwa zaki sai dai ki mutu, amma Abba da mama mutuka raba, suna nan tare daram. Oho, to bari ka ga yadda ƙarfin iko na ya kai yau. Idan ba ni da iko a kanka, ai ina da shi akan ƴaƴana. Ibrahim Sagiru ya kira sunan Abba da injiniya, a tare suka ɗago suka zuba mata ido suna kallanta, jikinsu na rawa. Meye matsayina a mahaifiya? Suka faɗi haka jikinsu na sake rawa. To ina umartar ku a yanzu da ku sa Ma'aruf ya saki Ummi ta saki uku gas kuma a yanzu. Idan ba haka ba duk sai na tsine muku albarka. Duniya ta yi muku, sannan aljanna ku da ke tafin kafafuna zan danne, ba zan taɓa ɗaga muku kafa. Jin haka yasa hantar cikin Ma'aruf faɗawa a hankali, jikinsa ya soma rawa tamkar mazari, yana kallon Inna cike da mamaki. Abba da injiniya kamar za su ya Ma'aruf, ka ji abin da Hajiya Inna take buƙata, ka aiwatar da abin da take so a kaina, ka sake ni kamar yadda ta buƙata, kowa ya huta. Dan ne kaina bana buƙatar zama da. Ya watsa mata kallon banza mai haɗe da harara. Hankalinsa bai tashi ba sai da ya ji Saukan muryar Abba cikin kunnen shi. "Ka sauwaƙe mata baba, Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Kallon Abba ya dinga yi sheƙeƙe kamar wani mahaukaci tare da kallon sauran mutanen da ke gurin. Gaba ɗayansu suka yo kanshi suna umartar shi. Bai san sanda ya isa gurin Hajiya Inna ya riƙe hannuwan. "Haba Inna, kar ki yi min haka, ki yi haƙuri dan girman Allah, kar ki sa Abba cikin wannan lamari. Ni ne fa babanki Ma'aruf da kike so fiye da komai, ina sane da haka, sai dai tuni na soke maka wannan matsayi. Ba dai akan wannan matar ka rufe idanunka kana min tozarci ba. Na tuba Inna, ki yafe ni. Ka isa ba wallahi sai ka rabu da ita." Ya miƙe ya isa gurin Ummita ya riƙo hannuwanta. "Mu je ki ba wa Inna haƙuri, ina buƙatar rayuwa da ke, ba zan iya rabuwa da ke ba." Gida ta tsaya tana kallon sa, sannan ta soma magana a tsanake. "Za ka min wani alfarma?" Ya ɗaga mata kansa da sauri yana sanya ƙwayar idanun shi cikin nata. "Sake ni kamar yadda ta buƙata, sannan ka fita cikin rayuwata, bana buƙatar. Idan kina buƙatar na sadaukar miki rayuwata zan yi, Fat Lion, amma ba zan iya saki." Ya ƙarasa magana yana ƙoƙarin zub da hawayen da ke idanun shi. Cike da sanyin jiki take kallon sa. Ya kai hannunta fuskar shi tana shafa ba tare da ta san ta aikata haka. Tana kallon cikin ƙwayar idanun shi da suka canza kala tsabar tashin hankalin da yake ciki. "Dole ka sauwaƙe min aurenka. Inna ba ta son zamana da kai ne, kuma ba zan iya rayuwar kunci ba, ba zan iya irin rayuwar da mahaifiyata ta yi ba. Ki yarda ki amince ki kasance tare da ni, ba zan iya barin wani abu ya same ki ba, sannan ba zan iya saki. Ki kasance tare da ni, Fat Lion, don wallahi ba zan iya barin ki ba. Allah ne kaɗai ya san abin da zai same ni idan kika bar rayuwata." Haushin furucinsa take ji. A da ta so ta yi rayuwa da shi, amma a yanzu ba ta buƙatar. Tana jin haushi ta fuske jikinta ta juya cikin tsautsayi ƙafafunta suka gurɗe. Ta yi ƙasa za ta kan cikinta. Ya yi saurin tarota ya manna ta da ƙirjinsa. Wani irin bugawa ƙirjin Hajiya Inna yi da matsanancin da ganin wannan. Ta zaro idanuwanta tana kallon su, zuciyarta cike da baƙin ciki. A fusace yake kallonta, numfashinsa kamar zai bar jikinsa. "Me yasa kike sakaci da kanki da rayuwarki? Me yasa ba kya tunanin halin da zan shiga a kanki?" Ya hura masa hanci, hawaye na zubo mata. Hannunsa ya kai ya riƙe kafaɗinta da shi, yana sake kallon ƙwayar idanunta da tsara gira. I love you, Fat Lion. I love you, Fat Lion. A nan zan dakata. A madadin Aisha Bagudu, ni Shida Bagudu nake cewa kasance tare da ni a shiri na gaba.